Ranar 7 ga watan March shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 2 na rana, rundunar 'yan sanda ta yi nasarar kama wannan da kuke gani mai suna Salisu Halilu, ɗan shekara 35, yana zaune a wani ƙauye da ake ce masa 'Yar Wafa a ƙaramar hukumar Kurfi ta jihar Katsina. Ya shahara, ya ƙware wurin bin 'yan ta'adda domin yin ta'addanci, satar shanu da satar mutane domin yin garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa. Hausawa suna cewa magana ta fi daɗi a bakin mai ita. Ya yi bayani lokacin da 'yan sanda suke gudanar da bincike cewa an je ba sau ɗaya ba sau biyu ba, an yi fashi da makami, an saci shanun mutane, an je wuraruwa ƙauyuka daban-daban inda aka saci mutane, aka yi garkuwa da su kuma aka karɓi kuɗin fansa. Ya sunanka?
Salisu Halilu.
Salisu Ka buɗe baki mana.
Halilu. Salisu Halilu.
Shekara ka nawa?
35.
A ina kake da zama?
'Yar Wafa.
A ina 'Yar Wafa take?
Ƙaramar Kurfi, ƙaramar Eh.
Kurfi? To me ya faru ga ka a hedikwatar 'yan sanda?
Eh, an kama ni ne muna kora shanu, muna kidnapping.
Kuna kidnapping?
Eh, mutum biyu.
To da ina da ina kuka yi?
Yauwa, shi dai kora shanun an yi nan 'Yar Wafa ɗin nan gidan Sule.
Eh.
Guda biyu, sa guda biyu.
Da kai da wa da waye kuke?
Yalo da Sanu.
Waye Yalo?
Shi wanda ake ce ma Auta.
Eh.
Shi ne.
Da shi Da Sanu da wa kuma?
Shi ne Yalo. Na mu uku ne.
To.
Sai da Sanu da Ado Tsoho da Yalo sun ɗauko sa 'yar ga'i guda biyu 'yar barza. Nan kuma su uku ne suka yi. Sai gidan Mamman Gyale an ɗauki sa guda da Yalo da ni da Umaru. Sai wannan Nasiru ya kira Yalo, da Yalo ya kira ni ya gaya mana cewa za su je Baganau, in zo mu je mu ɗauko mutum. Na ce musu to, muka je.
A ina kuka ɗauko mutumin?
Baganau ne.
Baganau. To.
Sai A'a, ni na ce maka daga wannan ƙoramai ta yammacin Birci.
Ina aka kai mutumin?
Daga nan na dawo.
Su suke tafiya da mutumin?
Eh.
Kai sai ka dawo cikin gari?
Su suka tafi da shi. Sai mutumin da aka ɗauka a wannan shi ma Nasiru shi ne ya san shi.
Nawa aka karɓa?
Shi wane?
Shi wancan na farko.
Shi ban san wanda aka karɓa ba, amma da ya zo ya faɗa.
Nawa?
1,100,000, wai da 50,000.
1,150,000.
Eh, da dubu su, amma 50 ɗin sai ya ce na batir ne suka na abun nan na kati.
Na kati.
Eh.
To yanzu kai a cikin miliyan 1 nan nawa aka baka?
50,000.
Duk wannan ƙoƙarin da kai musu, kai ka ba su labari.
Nasiru shi ne ya ba da labarin.
Eh. To kai zuwa kai karaka aka yi.
Eh. Eh, shi Nasiru.
To ina bindigar ka?
Ni bani da bindiga, gatari ne gashi nan.
Wannan?
Eh.
Da shi kake amfani?
Da shi nake zuwa.
To waye mai bindiga?
Shi Yalo shi ke da su.
Guda nawa ce AK Wace iri ce?
Guda biyu ne. AK, ya ce AK ne, ni AK muke ce masa kawai ba take ba.
Kai ma ai ka iya harba.
Ni ban iya harba, ban taɓa ba.
A'a, haba, ka yi ta'addanci ba bindiga?
Ban taɓa ba, amma ni da gatari ne gashi nan nake zuwa.
To ya kake yi da jami'an tsaro da 'yan sa kai?
Tun da Allah ya sanya ake yi da ni, jami'an tsaro ba su taɓa zuwa ba.
Da 'yan sa kai?
Su ma ba mu taɓa zuwa ba. Domin Allah.
To na biyu da aka yi, wa aka ɗauka?
Shi ma wannan Nasirun shi ya san shi.
A ina ne, a wanne gari?
Shi ne Gatara.
Shi kuma nawa aka karɓa?
Tsakani da Allah shi ma na ban san abin da karɓa ba, amma sun ban 50,000.
To ai amma ya zo ya yi wa 'yan sanda bayani.
Shi a'a, shi wannan bai zo ba.
Bai zo ba tukunna, ana kan neman shi.
Ya ji an gaya mai tun ran nan bai zo ba domin Allah, in dai ba ko bayan bani wurin bai zo, kuma na san da wai a ce da ya zo ba su kira ni ba.
To yanzu su Yalo suna ina?
Shi Yalo mutumin Ummadau ne.
Yana can a cikin daji da bindiga?
A'a, Ummadau nan gidansu na nan daga kudu, kudancin Ummadau.
To a ina kuke haɗuwa?
Shi ne muke haɗuwa nan tsakanin Birci.
Waya kuke yi ko yaya?
Eh, waya ce.
Yake buga maka?
Yake kira na da ita.
Sai ku zo. To yanzu kai kana cikin mutane 'yan uwanka.
Amma kuma sai a zagayo da kai, a musu ta'addanci, a musu satar shanu, a yi musu me kace kidnapping ko a sace su, a yi garkuwa da su. Eh?
Eh, lallai mutum tabbas.
Kuma ka dawo cikin mutane.
Su wannan guda shi ɗaya shi shi guda ai ɗan Buganau ne.
Baka tunanin
Haka shi ba ɗan garinmu. Ni ɗan garinmu ka ji wannan shanun ne da aka yi su ne na garinmu. Amma su wannan ba 'yan garinmu ba ne, hari ne.
So baka nadama wannan abin da kake aikatawa?
Na yi nadama mana yallaɓai. Kuma dama tun ba kowane ba bana ba ne aka yi ba bara ba. Na ta roƙon Allah dama Allah ya taimakan in bari. To da shekara ta kai 2 ban yi ba.
To ai yanzu baka bari ba sai da aka kama ka. To shikenan, mun gode, ka je ka zauna.